Project ne muka yarda cewa za mu ɗauka, Empower Her. A Hausance zai zamanto Ƙarfafa ta.
ƙarfafa.
Ka je da ka ƙarfafa ta. Wa za a ƙarfafa?
Al'umma.
Al'umma, amma wani irin al'umma? Mata. Wani irin mata? Kowa? A'a, mace bazawara wanda mijinta ya sake ta a kan ƙarƙashin shari'a da kuma yardan Musulunci cewa mace wanda aka saka a kan shari'a abin tausayi ne, a taimaka mata kuma a inganta rayuwarta. In an sake ta, al'umma su taimaka mata. Ɗaya kenan, hujjar mu kenan, kuma ginin da muka yi kenan akan cewa dukkanin nan matan da za mu taimaka mawa dole su faɗa cikin wayannan guda huɗu. Mace wanda aka saka, divorcee kenan a Turance. Mace wanda mijinta ya rasu, widow kenan, wanda mijinta ya rasu, akwai buƙatan a taimaka mata. Da yawa daga cikinsu suna gidajen mazajensu ne, ba su samu daman ilimi da ilmantarwa ba, ko ba su samu ilimin nan ba domin hidiman yara da hidiman mai gida da makamantansu. Allah ya kawo rasuwar su, ga su nan dai taimako suke buƙata. Babu kuɗin karatu, suna daga ciki. Na assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Abdulwahab Yusuf Shehu. Ni ne kuma daraktan Aljamal Education Institute wanda ke nan Gusau.
To ga shi wannan kwaleji kun daɗe kuna ba da gudunmuwa ga ilimi ko mara gwamnati jiha baya na ganin an samar da ilimi ga al'umma a cikin sauƙi. Kwanan nan ne sabuwar gwamnati ta Dr. ko kuma an ce Alhaji Dauda Lawal PhD ya fito da tsari na ilimi, wato education emergency ko? To gashi, ya kuka ji a matsayinku masu makarantu masu zaman kansu ga wannan nuhi nasa?
Ina gani for a very long time, lokaci mai yawa ƙwarai ƙwarai ƙwarai, Aljamal ita kanta fata take Allah ya kawo wata kafa wanda wannan abin da ya faru, wanda ake kira state of emergency a sector guda, ya tabbatu a jihar Zamfara. Wannan sector a ce ma an tabbatar da state of emergency, bi ma'ana dukkanin akalan gwamnati da abin da ya shafi gwamnati zai karkata ne ga ilimi da ilmantarwa ga jiha. Dukkaninku za ku tabbatar cewa abin da ya tabbatu yanzu shine, na farko, malamai jin daɗinsu zai tabbatu, jin daɗin ɗalibai zai tabbatu, ingancin ilimi da ilmantarwa ta jiha ita kanta za ta ingantu. Dalili shine in gwamnati ta tabbatar da state of emergency, bi ma'ana za ta karkata gaba ɗaya akalan dukkanin magoya bayanta, dukkanin ma'aikatanta, cewa wannan sector, bi ma'ana ilimi da ilmantarwa, ita ce abin tinkahonmu, ita ce abin da muka sanya ma idanu, ita ce muke son mu samu ci gaban ta yanzu. Samun ta yanzu, in kun lura, za ku ga waɗanda suke biye da abubuwan da gwamnati ke yi, za ku tarar ta samo fiye da dala 300,000 ma jiha, dala 300,000.
Daga wasu
Daga Turai, wanda kila ba mu ba 'yan siyasa ba ne, amma muna kallon abubuwan da ke mun tabbatar cewa lalle lalle ilimi ka kashe mata 300,000 ba ƙananan kuɗi ba ne.
Layin ku ne an ka shigo.
Shi yasa za ka tarar announcement ko kuma yekuwar da gwamnati ta yi akan cewa za ta gyara makarantu fiye da 200 da wani abu, ba ƙaramin feat ba ne. Bi ma'ana duka su Ibrahim Gusau da muke da shi a cikin garin Gusau, Maradun, Kwatarkwashi, Maru, Gumi, dukkanin makarantun nan dukkanin su za a taɓa su da gyara. Saboda haka dukkanin wanda ke biye da ilimi da ilmantarwa a jihar Zamfara ya san cewa lalle lalle abubuwa za su canza, amma kowa sai ya kai zuciyar shi nesa, ya tabbatar cewa shi ma ya shiga cikin wannan nutson da gwamnati ta yi tsundum cikin kogin ilimi da ilmantarwa na ciyar da ilimi da ilmantarwa a jihar Zamfara gaba. How? Ta yaya kake son ka taimaka? Kai ma ka ba da gudunmuwarka. Babu wanda aka bari, babu wanda kuma za a bari. Gwamnati tana nata, kai ma kai naka. Babba kake, ƙarami kake, mai gida kake, Uwar gida kike, kowa ya ba da nashi gudunmuwar da ilimi da ilmantarwa ga jiha. Saboda haka, ko in kana son ka yi tunanin yaushe ake ganin za a samu wannan tasirin da ake magana, jama'a su dakata kawai. In kun lura, inda aka fuskanta abin da ya fi ci mana tuwo a ƙwarya ne, wani area kenan? Primary da pre-primary. Wannan dukkanin wanda ke bai da ilimi da ilmantarwa a jihar Zamfara ya san cewa nan muka fi samun me ake kiran shi? Naƙasu. Naƙasun nan kuma it's apparent, it's clear cewa lalle lalle wannan serious challenge ne. Baka ba da abin da baka da shi. Yaro ya gama primary bai iya rubuta sunan shi ba, ya shiga secondary ya kammala bai iya rubuta sunan shi ba. Ta yaya ya kammala secondary? Ta yaya ya kammala primary? So a koma ga UBE. Kuma ban mamaki cewa gwamnati ta karkata ga basic education. Me dalili? Commissioner education yanzu, me ake kiran jarumi? Jarumi ne a ilimi da ilmantarwa, daga universal basic education na Nigeria ya zo. Saboda haka in kana expecting abin da ya fi shahara a duniya, za ka samu yanzu. Muna da yakinin in ƙara ba Sosai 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 sosai.
Tsohon malamin makaranta.
Mun yi interacting da shi mu at a particular time, mun kai mai ziyara, mun je ce sannu da zuwa da makamantansu. Daga jin kalaman bakin shi da kuma abin da suke da shi a tunani, ka san abin da zai zo Zamfara. Muna fata mu kwatanta kawunan mu da Lagos in Allah ya so ya yarda.
To, da yake masu karin magana sun ce hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, a matsayin ku na masu makarantu masu zaman kansu, akwai wasu shirye-shirye da kuka fito da su sabbi waɗanda za su tallafa ma wannan manufa ta ita gwamnati?
Kwarai da gaske, alhamdulillah, alhamdulillah, ƙwarai ƙwarai ƙwarai. Aljamal, in ƙara buɗa wa mutane su gane, kamfani ce ko kuma ta mai zaman kanta ce, amma model ɗin business ɗinmu ba ta riba ba ce, ta al'umma, service ne kawai. Ba wai muna neman mu zama miloniya ko mu zama Dangote ta Aljamal ba. Abin da muke son mu ba da gudunmuwar tamu ga jihar Zamfara. Muna nan kusan shekara 12 kenan aka fara program a Zamfara, kuma alhamdulillah muna tinkawo da ɗaliban da muka yaye, muna tinkawo da tasirin da suke da dukkanin inda suka je. However, abin da muke son mu ce yanzu shine akwai wani program ɗin da muka initiating mu a Aljamal kenan, can sanadiyar ko kuma yardan malamai, management ɗin Aljamal da kuma ɗalibai maza waɗanda suka yarda cewa a yi abin da ake kira Empower Her project ne. Muka yarda cewa za mu ɗauka Empower Her, a Hausance zai zamanto Ƙarfafa ta.
ƙarfafa.
Ka je da ka ƙarfafa ta. Wa za a ƙarfafa?
Al'umma.
Al'umma, amma wani irin al'umma? Mata. Wani irin mata? Kowa? A'a, mace bazawara wanda mijinta ya sake ta, a kan ƙarƙashin shari'a da kuma yardan musulunci cewa mace wanda aka saka a kan shari'a abin tausayi ne, a taimaka mata kuma a inganta rayuwarta. In an sake ta, al'umma su taimaka mata. Ɗaya kenan, hujjar mu kenan, kuma ginin da muka yi kenan akan cewa dukkanin nan matan da za mu taimaka mawa dole su faɗa cikin wayannan guda huɗu. Mace wanda aka saka, divorcee kenan a turance. Mace wanda mijinta ya rasu, widow kenan, wanda mijinta ya rasu, akwai buƙatan a taimaka mata. Da yawa daga cikinsu suna gidajen mazajensu ne, ba su samu damar ilimi da ilmantarwa ba, ko ba su samu ilimin nan ba domin hidiman yara da hidiman mai gida da makamantansu. Allah ya kawo rasuwar su, ga su nan dai taimako suke buƙata, babu kuɗin karatu, suna daga ciki. Na uku, ɗiya wanda ta kai matsayin za ta iya zuwa jami'a amma mahaifinta ya rasu shekara 5 da ya wuce, ko kafin shekara 5, ko 4, ko 3, ko 2, ko shekarar nan, muna shirye mu taimaka mata. Sai category ko kuma reshe na ƙarshe shine na mace wanda take da kowane irin naƙasa, ba ta iya tafiya ne da makamantansu, kowane irin naƙasa dai da ka sani, kuma tana iya karatu, tana iya ta gama secondary, tana da abin da zai shigar da ita jami'ar Ahmadu Bello, to muna maraba da ita. A wannan sashen abin da muke son mu yi, muna son mu taimaka ma ɗalibai 100 A 2023-2024 academic session wanda za mu shiga yanzu.
Da kai magana Jami'a Ahmadu Bello, shin ita wannan Aljamal ina ta ƙirƙiru?
Asali affiliated ne. Ya ka ce affiliated, mana muna da yardan Jami'ar Ahmadu Bello Institute of Education Tata mu yi running din programs din, ma'ana mu gudanar da programs din da muke yi. Muna da programs Arabic language education, Islamic education, English language education, ko muna da Hausa language education. Wa'annan fannona guda huɗu a buɗe suke ga dukkanin wanda yake son ya shiga. Makarantar ba ta maza ko mata kaɗai ba ne, mix ne, amma wannan tallafin da muke son mu kawo da wa'annan matan da muka ambata ne. Mun riga mun ɗan launching ɗin campaign ɗin. Muna fata a jira mu a gama bakunan al'umma, mu sanar da su lalle lalle ga abin da muke kai kuma ga abin da muke son mu yi nan.
Da ƙarshe, akwai wani saƙo ga 'yan siyasa da masu hannu da shuni da ɗaiɗaikun al'umma na su shigo su ba da gudunmuwarsu don miƙewa wannan shiri na?
Ina amfani da damar nan in gode wa Basan TV, sun daɗe suna mana wannan gudunmuwa. Muna ma kai ma wanda ke mana wannan interview, muna muku godiya ƙwarai domin kun daɗe kuna tallafa ma Aljamal ta sanar da al'umma akan abin da muke yi. Amma abin da muke son mu sanar da al'umma da 'yan siyasa, akwai program, akwai kamar post ɗin da muka yi, muka nemi alfarman nan kai tsaye. Kai ɗan siyasa ne, kai attajiri ne, kai ɗan makaranta ne, ɗan kasuwa ne, matashi wanda ka san kana iya taimaka ma kowaye, ku neme mu. Ko in kuna son ku gamu, akwai inda za ku yi ku gamu. Ku taimaka ma waɗanda suke kusa da ku. Billahi azim, da ka ɗauka keke NAPEP ko ka ɗauki roba roba ko ka ɗauki bajaj ka ba mu mutum, kar ka ba shi diploman nan. Za ka yi mamakin cewa mutane suna gani diploman bata wadatu ba. Wallahi akwai wanda diploman nan ta canza zuri'a shi gaba ɗaya, arziki ta zo, dukiya ta haɓaka ta dalilin diploma. Muna gode ma jiha domin masu waɗanda suka yi diploma daga Abuja sun samu ɗaukaka ga wurin aikinsu kuma suna tasiri, ba alfahari ba. In ka je wasu makarantu ko masana'antu ko ma'aikatun da ɗalibanmu suke, ana cewa akwai ire-iren ku, ina saura suke? Mu muna gani ba mu yi wani ƙoƙari ba, mu wani himma saman su ba, amma sun je wuraren ana ce ko akwai ƴan uwarki wanda ita ma ta yi wannan wanda za mu ɗauka. Don fatan shine in suka je su ma su tasirantar da kawunan su a inda suke, su ciyar da jiha gaba. Dukkaninmu dai ya kasance jiha ta amfana da abin da muke yi yanzu. Saboda haka muna roƙon alfarma ga masu kuɗi, masu 'yan siyasanmu, 'yan majalisunmu. Wannan shine abin da har abada mutum bai taɓa mantawa. Keke NAPEP zai faɗi, roba roba ana iya sace ta, ko kuma zai yi wearing out, yana da depreciation. Ilimi wallahi bai depreciation. Diploman nan ba za ta taɓa taɓewa ba, tana nan yanda take, kuma sila ce ta ɗalibi ya koma ya jami'a. Nan gaba za ka ji ya gama digiri ɗin shi, nan gaba ka ji ya gama masters ta sanadiyyar wannan diploman da ka taimaka mai. Saboda haka, don girman Allah, kada ku yi ƙasa a gwiwa, ku taimaka ma waɗanda suke kusa da ku, ku taimaka ma al'umma, ku taimaka ma matasan nan da suke kusa da ku su samu ilimin nan. Ba wai muna tinkawan Aljamal, muna buƙatar Aljamal 100 a Zamfara, ya kasance duk inda ka je kana ganin Aljamal ɗin da za ka shiga ka taimaka. Duk inda ake karatu irin wannan a taimaka. Ina fata Allah ya saka muku da alheri.